Masallaci ya cika, masallacin Juma'a na gari mu Durba sai ya cika. Ya ce amma tafsirin maza sai ga 'yan ƙwarorin mutane. Ni ce Malam Mubarak a suna ne kenan. Ni ce ai ita mace duk inda take gaskiya take da, shi kuma namiji ya san gaskiyar bai biyarta. Ya ce ko? Ni ce ƙwarai ko. Ni ce abubuwa uku an matsalar mace game da al'amarin samun gaskiya da aiki da ita. Na ɗaya, duk mace ƙarƙashin wani take, duk ko ƙarƙashin mijinta, ko ƙarƙashin ubanta, ko ƙarƙashin ɗan uwanta. To lokacin da mace ke neman samo gaskiya, dole sai ta nemi izini. Ina wata an gane. Wata tana son da ta yi tafsiri, mijinta ya ce ke kake zo, 'yan izala ne. Wata babanta ya hana ta. Wata kuma babansu ya rasu, gidansu wansu shi ka kulawa da abincinsu da ɗinkin sallah da sauransu, ya ce wala duk kin zo ba ya miki ɗinkin sallah, za ta tahi? Ba ta zuwa. To kaga matsalar mace ta farko kenan, wane ne take ƙarƙashinta, shin zai bari? Wane ne take ƙarƙashi ne, shin zai bari ta tafi wajen neman gaskiya? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, shin idan mace ta tahi wajen neman gaskiyar nan, shin gaskiyar nan za a faɗa mata? Akwai malaman da na faɗi ɗazu, ulama usu'i, miyagun malamai. Akwai wanda wallahi ba malami na ba, shi wala ɗan ciwa-ciwa na. Wani ma an tambaye shi, ni a sana'a ta, ya ce sana'a ta wa'azi. Kaga wanga ɗan iska ne, wala ɗan iska ne mana. Kai wacce ma wa'azi sana'a ta? Wa'azi hanya ce ta shiga aljanna, kai kuma ka ɗauke ta sana'a. To washe yasa suka taima mutane ƙarya ba? Nan wa wani malami ya ce wallahi ko ni ni ga wata ɗaukawa aka yi da bidiyo da rediyo a yaɗa ga duniya, ya ce ko ni ni ga wata, wallahi ban aji azumi sai sarkin musulmi ya ce in aji. Malami ma a bashi malami ne, amma dai to kaga akwai matsala ko ba haka? To don haka ita mace, shi in tatte wajen neman gaskiyar nan, gaskiya za a faɗa mata? Abu na biyu kenan. Matsalar mace ta uku, shin kuna da labarin su mata sunansu mata? Mace ba ta da hankali, mace tana da rauni, mace mace ta idan ta samo gaskiyar nan kuma tana buƙatar wane ne zai guiding ɗinta ta yi aiki da gaskiyar nan. Wallahi ta san gaskiya ta, amma la ba ta aiki da ita. Sai dai in ta dawo, wane ne zai kulawa ya taimaka mata ta yi aiki da gaskiyar nan? Ba shi yasa aka cewa ku ba aurar da ɗiyanku ga 'yan bidiya ba, a wai kar su daɗe ba su yi aure. To ni in sun daɗe ba su yi aure ba, ka samu wani ahlus sunna mana, ɗalibinka ne ko makwabcinku ne, ka ce kai taho gidana, suna nan su uku ko su duk wanda aka so ka ɗewa ɗani. Eh mana, amma ka haɗa ta da ɗan bidiya, wala ku ta karantar da Allah ya ce, manzo Allah ya ce, za ta ɗauko, wala ba wanda za ta aiki da shi. Dan haka mace na da matsala uku. Na ɗaya, wane ne take ƙarƙashi ne, shin yana bari ta tai wajen neman gaskiyar nan? Na biyu, inda ta tai wajen neman gaskiyar nan ne gaskiya na zai faɗa mata gaskiya? Na uku kuma, shin in ta samo gaskiyar nan, kai ko wani akwai wanda zai taimaka mata wajen ta yi aiki da gaskiyar nan? Kamar yadda na waɗi, suna da rauni. Muna da wani tsohon principal ɗinmu ya ce kai gangara bare mu haɗa ma, ita mace akwai wata tsutsa a cikin kanta, ita wannan tsutsa ai ita ake ce ma matocci, sunan tsutsan matocci. Ya ce ai gangara daga nan na an ga samo mace. Wannan tsutsar tana nan cikin ƙwaƙwalwar kowace mace, kuma kwana ta kai. Duk lokacin da tsutsan nan ta ɗan motsa, ya ce wallahi ita mace duk abin da ba daidai ba shi a daidai gare ta. Duk mai mata ya gane abin da nika nuni. Daidai waɗanda ba su da mata sai ce a'a. Ya ce wallahi da tsutsan nan ta motsa, to duk abin da a daidai shi ba daidai ba gare ta, kuma duk abin da ba daidai ba shi a daidai gare ta, duk abin da a gaskiya ƙarya ta gari. To wadda a haka kaga dole ko ta samo gaskiya tana buƙatar kuma sai an taimaka mata yadda za ta amfani da wannan gaskiya. In ba haka ba, ta san hadisin kila ba kai bayanin na haka sai ka kora larabci ta ce a'a ba haka yake ba, ka ji wa da kala Rasulullahi, amma ba a yi. To wannan kenan. To wannan bayanin na yi shi, nace amma wallahi namiji duk inda yake babu wanda zai ce mai ta yi tafsiri ko kakka zo ko in katta yi.
Kakka dawo gidan ga ko kaza ko kaza. Ko akwai? Ko tsoho ko yaro ko saurayi, ba wanda sai ya nemi izini zai tsaya wajen neman gaskiya. Sa'an nan in ya tafi wajen neman gaskiyar nan, abu na biyu, wallahi kwatta in ne namiji na, wallahi ya san gaskiya. Billahi lazi sai dai ya saurare ka, kana ce mai ai shi maulidi Allah ya fara yi ma manzo, ya fara yi manzo Allah maulidi, Allah ya ce qul bi fadlillahi, wala kallon ka ɗaya kai, wala ya san ƙarya haka, ya dai ma kara ya saurare ka. To wannan kenan. Dan haka shi namiji da ya ji gaskiya ya san ta wallahi. Sannan bai da sanke wajen aiki ga gaskiya shi namiji. Ba wallah sai an yi mai dogon bayani ba, ba sai an yi double period ba, an dai karanta ya gane ko. To in ka ga ya ƙi da gaskiya, shi ya ƙi da ganga ya ƙi da wala da ganga ya ƙi da. Nace wai to ka ji abin da bambancin tafsirin maza da na mata? Su mata gaskiya suka bi, ku kuma wala duk kun san gaskiya zuwa ɗaya. To in ba haka ba, ana nan masallacin gara tafsiri, za ka iske majalisa nan bakin da suna hira suna abun, kuma wala na wani zai ce sigari yana sha. Allah babu ruwa ne. Kuma na in kai yana na yana saurare yana suka shine tafsirin. To shi na da ni wannan bayanin mun hito, sai shi wanga makwabci na ɗan sanda ya ce kai jiya shi mu an kai wani abu, an to ana magana cewa yau za a ƙara azumi, wasu suna cewa a'a sai an yi 30, ai sai an yi 30 saboda ba a ganin wata. Ya ce wala akwai wani ɗan ƙaramin yaro nan wurin. Sai wani ya ce ai Nijar an ga wata, sun ma yi sanarwa a hukumance. Sai wani ya ce to ai a Saudiya su ko ba su ga wata ba. Sai wani ya ce kuma wallahi ka san mai alhorma sarkin musulmi bai ɗaukar ganin watan Nijar, sai dai ya ɗauki ganin watan Saudiya. A wasu sun ga cewa wala to su suna tare da sarki, wasu sun ga cewa wala mu duk inda aka ga wata abun ga gudana. Sai wani yaron da annan sai ya ce shin ɗaya, shin wai me yasa shi sarkin musulmi bai ɗaukar ganin watan Nijar amma yana ɗaukar ganin watan Saudiya? Ai nan Najeriya ko kuɗi mutum ka da Nijar ya tafiya ba Saudiya ya tafiya. Ila kun gane, ɗan ƙaramin yaro ya ce wala yaro ne ƙarami, ya ce to ya ga nan Najeriya ko kuɗi mutum ka biɗa ai Nijar ya ka tahiya, bai tahiya Saudiya, kuma sai shi sarki ya ce zai ɗauka ganin watan su, kuma sai dai ya ɗauki ganin watan Saudiya. Shin ko kwana ka te Nijar ko ka samu ko miliyan 30? Ka taɓa zuwa Saudiya ka samu ko naira 30? Ni nika son in ce da Saudiya da Nijar da Qatar da Mali da Burkina Faso da Afghanistan da Kazakhstan da Rasha da America, kai duk Allah guda ne. Ƙara karanta muna wa ilahukum.
وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
To ita al'umma halal al'umma 30 ta ko uku ta ko biyu ta wa anna
وإن هذه أمتكم أمة واحدة.
Na'am.
وأنا ربكم فاعبدون.
Babu
وأنا ربكم فاعبدون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wadda wa al'ummar taku al'umma guda ce, ƙwara guda ce. Har yanzu ba a canza muku Qur'ani ba. Qur'anin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine har yau, ko ba haka ba? Sunan ku na musulmai har yanzu shine, ba a canza ba. Addinin da kuka yi musulunci shine har yanzu. Alƙibla guda kuka bibi har yau, ko ba haka ba? An canza muku? Sai Allah ya ce wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Allah ya ce kuma al'umma ku al'umma ha guda ta kai. Wace al'umma? Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, masu yin ainihin Ramadana daga farko ne zuwa ƙarshe, masu yin sallar idi a 1 ga watan Shawwal irin yau. Duk wanda ya sallar idi ba yau ba sai gobe, yau azumi yake, to wala ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wai tun shekaran jiya suke cewa ba za a ga wata ba.
Wai saboda malaman astronomy, malaman falaki sun tabbata musu cewa ba za a ga wata ba. To an gane ko ba a gane ba? Kuma sai a gina akan ƙarya, sai a gina addini akan ƙarya. An ce ba za a gane ba, Nijar sun gane. Su Nijar ba su da idanu? Su Nijar ba mutane ba ne? A UAE, Dubai, su ma sun ga wata, kuma an ce ba za a ga watan gaba, duk duniya ba inda za a gani. To can da suka gani ba gani na ba? Mali an ce sun ga wata, su ma can ba su gane ba. To ya za a ce wai tun shekaran jiya ɗora yaɗa rumour cewa wai ba za a ga wata ba, saboda astronomers sun ce ai ba za a gane, mallaman falaki? A nan bisa mimbarin ga na taɓa karanta muna Sirajul Ikhwan, littafin Shehu Usmanu, ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su waɗannan mallaman falaki, malaman ainihin astro, malaman taurari, malaman hisabi, ya ce ba a aiki da ilimin su ga abin da ya shahi addinin musulunci. Yace kuma ire-iren su ma idan an ga samu irin su, za a nemi ya tuba ta hata saifi, ƙarƙashin takobi, za a zo da takobi a ce ya tuba ya dawo musulunci. Eh, wala littafin Shehu Usman bin Fodi, ya dawo musulunci, in kuma bai dawo musulunci ba a kashe shi. Yace kuma in ya mutu ba a yi mai sallah, ba a turbuɗe irin wannan ainihin a cikin makabartar musulmai. To kuma iri ne yana mai alhorma sarkin musulmi zai kawo hujja cewa wai ai sun ce mai ba za a ga wata ba. Wai ni ka damu mu, ni na ka damu mu, da yake na san abin da ka damu mu. Kun tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce duk wanda ya rayu a cikin ku, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Lalle duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa, saɓani mai yawa. Muna cikin saɓani ko babu cikin saɓani? A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wahi kowa ilimi? Wa kana abu, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahi kowa ilimi? A shi ai ka san shi wahayi ma aka yi, bancin nashi ilimi kuma ga wahayi. Wai in an cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye kowa ilimi? Abu Sa'id al-Khudri ya ce wa kana Abubakarin a alamana, ya ce Abubakar duk ya yi mu ilimi. Abubakar as-Siddiq duk ya yi mu ilimi. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai sun kai mai mubaya'a, sun ka ce shi zai jagorancin wannan tahiyar, shi a khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku kuma wanda ke jagorancin tahiyar ku, Malam Bello ya taɓa cewa wallahi duk radda yayi ya sa a hadari ya karantar da shi, wallahi da yau ya bar wa'azi. Ya iya sawa? Ku naku ko a hadari bai iya ba, ko ya iya? Ya sa ya karantar. Ku naku jagora ko a hadari bai iya ba. Su kuma sahabbai wanda ainihin jagoransu Abubakarin, wa kana Abubakarin a alamana, Abubakar duk ya yi mu ilimi. An samu saɓani ko ba samu ba? Fa innahu man ya'ish minkum fa saya ikhtilafan kathira. Lalle wanda ya rayu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya rayu da yawa, yayi tsawon rai, to lalle zai ga saɓani ne yawa. Wannan ba saɓani ba ne. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi don ganin wata, ku aji azumi don ganin wata. In an yi hazo, an yi ainihin gajimare, ba ku ga wata ba, to ku kaddarta mai 30. Ku kuma naku sai ya kira mallaman falaki wanda Sheikh Usman bin Fodi yana ganin su kayan raina, sai ya ce ku taho, ku za kuma haɗa ni lokacin da ɗaukar azumi ko za a aji azumi. An samu saɓani mai yawa ko ba a samu saɓani ba? Akwai matsala malam, wala akwai matsaloli, matsaloli zai yawa. Yau an waye gari malamin da ke tsaya ya yi istinbatul hukum, ya tsaya ya zaƙulo muku wani hukunci a cikin shari'ar musulunci, shi za a samun wani ɗan iska da sunan malamta ya haza kyamara irin wagga waya ta yi, ya sa ainihin wireless, yana cewa wai raddi zuwa ga Malam Musa Lukuwa, wai raddi zai mai.
Kuma ya aza raddi zuwa ga profesa wani, wanda duniya ta tabbatar da cewa wannan profesa wani ainihin malamin addini ne, ya gane. Malamin ga Malam Musa Lukuwa, duniya ta tabbatar da ya gane, kuma shekara 40 zuwa yau addini yake karantar suwa. Shekaran jiya an ka fara wa'azi da waya, shi kuma wanga yaron shekara 20 ko 20 da wani abu ya aza wai raddi ne, raddi wani ne. An samu saɓani mai yawa ko ba a samu ba? Abin da nika cewa, waɗannan ba komai suke biɗa ba illa followers. Ai kana ganin ko masu comment ɗin suna ta ɓacin su, amma sun ƙi bari. Sai ku yi ta mamakin mista ba su bari. Followers suka biɗa, saboda in ka tara followers akwai kuɗin da Facebook ka baka. Talaka maciyaci, duk irin suna masu sun kawo harkar addini saboda su samu kuɗi. Duk duniya wa kowa followers? Kai followers, tara wa followers, bari in gaya ma, galibi tara followers ba shi ana da kai ba. Eh, tara followers an ɗauke ka ɗan iska ne shi ne. Wallahi views ɗinka za ka dibi cikin Facebook ɗinka, za ka ga views akwai waɗanda aka tare da kai, kana iya samun ƙila mutum kaza na, to su biye da duk abin da ka waɗi suka ƙaruwa da karatunka. Amma followers, wani liking ɗaya ya wuce, wani following ɗaya wala bai ƙara leƙa pejin ka ba. Wai kowa followers duk duniya. Eh, duk wanda to shedan shi ya fi kowa followers. Eh, injiniya, ka taɓa jin na faɗi ko? A ya cewa suna bil kakku ce komi ku ni taɓa faɗa ma waɗanda sun kai kowa followers ko? Eh, shedan ya yi kowa followers. Wala shedan ya yi kowa followers. A to kai, ko Qur'ani ya faɗi wani shedan ya yi kowa followers. Ka tuna?
لأضلنهم.
Shedan ya yi kowa followers.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم.
Na'am.
وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم.
Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Kun yarda da shedan ya yi kowa followers? Kuma wallah tun babu Facebook, babu Twitter, babu Instagram, babu ba komai, ba TikTok, ba kowa babu, amma Allah ya faɗi cewa shedan ya yi kowa followers. Allah ya ce wastafziz man istata'ta minhum, kai kururuwa ka jawo duk wanda za ka jawo a kai shedan, man istata'ta minhum, duk wanda ka samu dama daga gare su, su mutane, da sautika, da sautinka. Shedan ya hizgo ko bai hizgo ba? Ya ɗebo ko bai ɗebo ba? Kuma wannan yana da su, inna ma yad'u hizbahu.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Sai dai shi shaidan followers ɗina yana kiran su don su shiga wuta ne kawai. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. To Allah ya ce man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khailika. Kaji kuma ya jawo duk wanda zai jawo da dawaki ne. Shaidan yana da su kuma yana nan yana ja ko bai ja? Eh, wa rajulika ko waɗanda ka samu ma, waɗanda ke tafiya ƙasa, waɗanda ga ƙasa suke tafiya, da na saman doki, da waɗanda ka jawo da sautin ka, da duk abin da za ka yi ita jawo su za ka tara. Allah ya ce wa idu, ka yi ta yi musu alƙawari, wa sharikum fil amwali wal aulad, ka yi tarayya da su fil amwali wal aulad, a cikin dukiyoyinsu da kuma ainihin ɗiyansu. Kaji shi shedan duk dukiyar da ka tara, in dai ba ta Allah ba, kuma kana kashe ta ba wurin taimakon addinin Allah ba, to shedan yana da percentage a ciki. Kai sakare, kai annan ka kawai kyamara, sai kai wa malamai ƙarya da ƙazahi, wai sannan in ka tara followers sannan a ba kuɗi. Babanka shedan wanda ya hika followers, shi walla ba wai sai Facebook sun bashi ba, yana ma da followers ɗine shi tun babu Facebook. A'a, ku tara dukiyar ba ta halal ba, yana da percentage ciki. Ku tara ta halal ɗaya amma za ku kashe ba hanyar halal ba, yana da percentage a ciki. Wa sharikum fil amwali wal aulad, Allah ya ce wa idhum, kai tai musu alƙawari, kuma yana nan yana ta yi. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Allah ya ce ba abin da shaytan ke musu alƙawari sai rudi, rudi ɗaya ne, wala rudi ɗaya ne. Tun babu Facebook kuma wallahi wannan kamar da ga ana yi, billahi allazi la ilaha illallah, da za a bar ɗaukan wa'azi da kyamara da waya, Wallahi waɗanda za su stepping down yawa gare su cikin malamai. Wallahi wani saboda ana ɗauka ne a yaɗa shi yasa ɗaya ka wa'azi. Billahi lazi ya san waya ta ya aza shi ma inna alhamdulillah ya ƙare, sai ya ga ba abin da an ka fa'ida, ba abin da an ka fa'ida. To kana wa'azi shekara 20, shekara 10 shi ko har yanzu babu wanda ya shiri, ba wanda ya gane. A ba wa'azi na kai ba, ba wanda ya gane. Wallahi yau a ban wa'azi da ɗauka a yaɗa ga live program ko kuma a watsa abun nan ga Facebook ko Twitter ko Instagram, wala galibin su duk bari ba. Ba nan an ka samu wani shedani ba, Abdul Gaffar ya isko shi, wai bacin malam ya kai. Abdul Gaffar ya isko shi saboda su yi muƙabala inda yake wa'azi. Kamar last week ya ce a kawo mai inda an ka ce ainihin wani zai iya yin sanarwar ganin wata, a kawo mai ko littafi guda. Ya faɗi wannan sati ya kewa yana karatu, Malam Abdul Gaffar ya kwashi su Malam Abdul Hakim sun ka isko shi, an ka karanta mai Almuhalla bil Asar, ya ce ba haka nan. An ka ce to a ɗan tsaya har a ƙare ainihin sallar isha'i sai a yi muƙabala da shi. Wallahi wai bidiyon na Allah ya sa ka aljanna. Wala tserewa yayi, kuma kakkace ya kazahi an kai mai da tserewa ta da hujjar da an gaba shi da lokacin da an ka dan kare mai ya tsere, wala sai da kuma an ka nuno ɗaya shiga hanyar liman ɗaya abin da ya fiya. Kun gane shi ko? Kun gane shi ko? To wallahi ire-iren su inda ba da loudspeaker, sorry, inda ba da waya ake ɗauka ana yaɗawa ba saboda a samu kuɗin shiga, wallahi da ba su wa'azi. Wallahi ba za su yi wa'azi ba, ba su yin wa'azi. Da haka ƴan uwa musulmi, wallahi addinin ga kakka yadda kowa ya ƙwace ma shi. Wai sai ka ji wani na cewa to ai bin na ga wajen Allah, bin na ga wajen Allah mana. Sarkin musulmi ba mu inkarin zama ne sarkin musulmi, mun ma yadda, duk da wala babu sarkin musulmi. Wala duk duniya ba ku da sarki, in dai kuna da na ƙasar ku ko na yankin ku ko na garin ku, shi ɗaya na. An yi daula ta al-khulafa ar-rashiduna ta wuce, an yi daula ainihin al'umawiyya, daular Banu Umayya ta wuce, an yi daula ta Banu Abbas ta wuce, an yi daula ta Fatimiyun 'yan Shi'a ta wuce, an yi dauloli da sauransu duk sun wuce. Wallahi shi ni suke da suna Turawa ba su bakku ba sai da sun kan lalata tsarin ku, sun ka hana ku amsa kiran ainihin shugaba guda. Yau wala an waye gari babu ko sarkin Makka, wala ba sarkin musulmi ba ne. Wala ko sarkin Makka ba sarkin musulmi ba ne, a'a, sarkin Makka ne. Amma zamanin Abubakar, zamanin Umar, zamanin Usmanu, in ya ce abu kaza to duk duniyar musulunci wannan abin za a yi. To amma yau ba ga Saudiya sun ce ba a ga wata ba, gani ne ba ba. Su ba su ma ɗauke ku talakawansu ba, ku kun ka ɗauke kanku talakawansu. Wala su ɗauke, to in suna ɗaukar kansu, in suna ɗaukar ku talakawansu, UAE an ga wata. A ni sunan UAE Dubai, amma ba su yarda da ganin ta ba. Nijar an ga wata, ba su yarda da ganin watan Nijar ba. Ni take da suna Mali, Mali kun ga ce ko? An ga wata, ba su yarda da ganin watan abun nan Mali ba. Amma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin Madina ba su ga wata ba, sun wuce da azuminsu 30. Sahiya ta waye an ka samu ayarin wasu sun gitto cikin Madina, ba 'yan ƙasar ba, sun ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ai su tun jiya sun aji azumi sun ga wata. Manzon Allah ya ce to ga 'yan uwa sun da haka a aji azumi, gobe ku taho mu yi. Kaga shi manzon Allah ya ɗauki kowa nashi na, amma ku kun ɗauki Saudiya, su wala ba su ɗauke ku ba, wasu ma yi mutane da ku ba. Allah wasu ma yi mutane da ku ba. Da haka sai ka ji mutum yana cewa wai bin na ga wabin Allah, wala haka take, bin na ga wabin Allah. Mu mun ma yadda in ma Kano, ka san Kano sun ce su ba sarkin su ba ne, sarkin Sokoto ne. Mu amsa Allah sarkin mu na, amma duk da yana sarkin mu, in yayi jagorancin mu zuwa ga abin da yake na bata ba na biyar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ba za mu bi shi ba. Saboda mai Akhdari ya kawo hadisin Ali bin Abi Talib, ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. La ta'ata li makhluqin, babu da'a, ba a yin da'a ga kowane mahaluki, fi ma'siyatil khaliq, wajen Ainihin saba ma mai halitta. Kuma abin da nake cewa, shin wai shi aikin sarkin musulmi kawai ɗaya ya tsaya ne akan in an ga wata a yi sanarwa, kuma na azumi ko na sallah, amma sauran ayyukan musulunci duk ba aiki ne ba ne? Duk cikin Sirajul Ikhwan, na karanta shi nan kamar so biyu ma bisa membarin Sirajul Ikhwan na Sheikh Usman bin Fodi, yana faɗin abubuwan da suke ayyuka wazifa, ayyuka na ainihin shugaba. Akwai gina masallatai na hamsu salawat, akwai gina masallatai na juma'a, akwai ainihin gudda ɓanna, akwai ainihin yin wa'azi, akwai taimakon marayu, akwai taimakon kaza, akwai. Don Allah sai ka tsaya ka ɗauki gaba ta farko, gina masallatai. Waɗanin masallaci guda na juma'a wanda masarauta ta gina, masarautar sarkin musulmi? A yin akwai mai shi ya waɗa ne. Eh, bai da kuɗi, bai da kuɗi. To shi malam kuɗi gare gina muna wanga masallaci? Eh, yana da godiya Allah ko? Alhamdulillah, na tabbatar da wurin da ba a rasa mutane, ban san adadi ba, waɗanda sun ka gina masallatai nan wurin. Kuma ba gwamnati ta ba, kuma ba chieftaincy, ba ƙarƙashin chieftaincy affairs suke ba, ba kuma ainihin allocation aka ba su ba. Shi masarautar sarkin musulmi ba su da allocation? Ba su da allocation? Suna da allocation. Ba yana da waɗanda ƙarƙashin kulawa ta suke ba, ana ba su albashi, ana taimaka musu, ana kaza, ana kaza, amma a ce babu masallaci guda da an ka gina? A'a, shin shi malam kuɗi gare da ya gina mana masallacin ga? Masallaci nawa malam ya gina sauran ƙauyuka ya tabbatun mawan ga gehe da mu ɗalibai ne, masallatai nawa mun ka gina? Masallaci nawa mun ka gina? To an ji bai da kuɗi, babu komi. Masallaci nawa ya gyara? Kadiba hokon idi, gobe za su yi hokon idi wurin nan. Billahi lazi, hokon idi da idi ta wuce kashi uku na huɗu. Gehe guda wurin masu kiyo, gehe guda wurin 'yan kasuwa, 'yan gumi, gehe guda bola. Wala bola ko yanzu katte wala bola a ciki. Gehe guda wurin 'yan ƙwallo, ai shi yasa na ce huɗu. Gehe guda wurin masu gumi, gehe guda masu kiwon shanu, gehe guda ainihin bola, gehe guda 'yan ƙwallo. Kuma to hada 'yan bokaye an yanka musu, an ce hada bokaye an yanka musu ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi an ce hadda bokaye ka zama cikin hakon idi. Kuma ita ta gobe, gobe za a idi, gobe nan na sarkin musulmi zai idi gobe. Wallahi da ka wuce, da an wuce ranar sallah, wallahi wannan kashi huɗu da ne mata haka nan take. Na to da tun da hadda bokaye ko? To don Allah baba, kai da ka cewa bai da kuɗi, bai da kuɗi, yanzu girma ne bai isa ya ce ma gwamna ko ya ce ma shugaban ƙasa ga inda muke yin idi, ka to ka gyara mana shi ba? Zai iya ko ba zai ba? Zai iya ko ba zai iya ba? In ya ce sarkin, in ya ce shugaban ƙasa ko gwamna ya to ya gyara mana hakon idi, zai gyara ko ba zai gyara ba? Zai gyara ko ba zai gyara ba? To amma kuma bai yi ba, kuma yana cikin ayyukan da ya kamata a samu shugabanni su yi. To mu ga wata gaba, an ce su kasance suna wa'azi. Mu dai kuna gani malam na ɗiban mu duk sati, ko babu wa'azi sai malam ya ce a te gada, ko a te kafe, ko a te kaza, ko sai ya faɗi ya ce a te shiya kaza a te ayi wa'azi. Don Allah akwai wani kwamitin wa'azi ƙarƙashin jagorancin shi sarkin musulmi wannan yaka kwasan mutane a te ayi wa'azi? To addini aka nuhi koko addini ake nuhi? Babu kwamitin wa'azi kuma a ce addini ake nuhi? Addini ake nuhi? Wala ba addini ake nuhi ba. Shi ba zai wa'azin ba, kuma malaman ga nashi na hwada ba abin da za su yi mai illa su kwamitin ganin wata. Sai kayan jiya malam na waya tafsiri, akwai wanda ya zo ya kira malam, ya ce mai gashi daga Abuja yake, yana son ya zo su gana da malam. Malam ya ce mai to gobe ko muna waya tafsirin azumi nan UA Technical, ya ce ko zai zo wurin.
Sai malam ya ce mai, to Allah ya samu muƙabala ka taho. Sai ce a'a, zan da zo. Ka san mu haɓi ɗan muƙabala muka in dai ga abin da ya shayi addini ko abin da malam ya karantar da mu ne. To shi sai ya ce a'a, zai dai zo. Da ya zo sai malam ya ce a gabatar da shi ya yi dashi jawabi. Da ya hau kwata-kwata bai yi magana abin da ya shayi ganin wata. Ya ɗauko ai mai Usulu Salasa ya ce, mai Usulu Salasa ma Abdulwahab ma ya ce, Abdulwahab ya ce, shi Abdulwahab shi ya rubuta Usulu Salasa, al-Usulu Salasa. Abdulwahab, eh? To shi ba Muhammadu ibn Abdulwahab ya ce ba, Abdulwahab ya ce. Abdulwahab ya rubuta al-Usulu Salasa. Wa ya rubuta al-Usulu Salasa? Eh, ibnuhu Muhammadu ibn Abdul Wahhab. To sai ya fara bayani. Ai mai al-Usulu Salasa ya ce menene farko al-Usulu Salasa? Eh, menene? I'lam an rahimakallahu annahu yajibu alaina ta'allumu arba'a masail wal amal bihinna, ko sai ya kawo su: al-ilmu wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyi wa ma'rifatu dinil islami bil adillati, الثاني العمل به، الثالث ko ad-da'watu ilayhi, الرابع as-sabru ala al-azafi. Ba shi ma ce kai bayani ba. Ni kawo ka Sokoto daga Abuja har ka taho Sokoto. Kuna yan kwamitin ganin wata. Malam ya ce wai to kwamitin ganin wata, shin can Abuja ba a ganin wata halan da sai kun taho Sokoto? Ko ba a ganin wata Abuja? Malam, cuwa-cuwa ɗaya ta ka kyala mutane. In kana yin addini, ka yi addini. In kuma cuwa-cuwa za ka yi, ka ji tsoron Allah, ka hita cikin harkar addini, ka koma ka gehe. In kuɗi haka so, ka tai kasuwa ko ka koma gona, in ka noma ka sai suwa har ka tara kuɗi. Amma hanyar addini, hanyar karantar da addini, ita ka hanyar shiga aljanna ta. Dukkan kuskure kai yi aikin shiga aljanna saboda ka tara kuɗi don ka samu abinci, billahi lazi kaya kasara. Khasira dunya wal akhirah, zalika huwa al khusranul mubin. Billahi lazi. Ina wata an gane wannan. Dan haka dai ƴan uwa, ba muna inkarin zaman sarkin musulmi mai alhorma sarkin musulmi sarki ba. Mu wallahi in ma Kano sun ce ba nasu na ba, mu namu na. Amma gaskiya duk inda yake ba daidai ba, ba mu yi alƙawalin za mu bi shi ba. Wala ba mu yi. Sannan masu cewa za mu bi shi bin na ga wajen Allah. To bin na gaban bin Allah, za a je wurin Allah, mutum bai san wurin Allah ba, kuma za ku ba shi ragaban jan ku, ku ce kuma shi zai kai ku wurin Allah. Bai san wurin Allah ba, kuma ku ce kun yarda shi. Ba ku gane abin da nika nufi ba. Yanzu sai tahiya ta kama mu, dukkaninmu nan za mu je Saudi Arabia wajen aikin hajji, duk an biya muna, duk wanda a cikin masallacin ga. Sai a ce to ga jirgi nan, sai ku shugabantar da alaramma gashi, sai ya ja ku da jirgin nan zuwa Makka. Makka kyauta ku te, duk wanda ka zuwa, zuwa da dawa. Sai alaramma ya ce ina makulli, a ce gashi. Yana kikin, yana kikin, sai injiniya gashi, sai ya ce to kai alaramma ka in jirgi halan halan ka yi karatu aviation. Sai ya ce a ku dai shigo, ku dai shigo mu tafi. Ban ma taɓa ko shiga jirgi ba, amma dai zan gwada. Don Allah yana gwadawa da ku. Ok, amma shi addini kun yarda wanda bai karanta ba, bai iya ba, kuma ya jagu? Eh, a to wala wasu sun yarda, wala wasu sun yarda. Da haka ina kira gare mu, ba muna adawa da sarkin musulmi ba, malamin mu ba yana adawa da sarkin musulmi ba. Wala ko malam ya yarda da zaman Sa'adu Abubakar a matsayin sarkin musulmi, kuma wallahi yana girmama shi. Amma dai wallahi when it comes to addini, to gaskiya muna biyar ka ne idan ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar radiyallahu anhu da hawa ne khalifa cewa yayi, ku yi min da'a matuƙan wa Allah da manzon Allah da'a. Kar ku yi min da'a don ni saba ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni Allah ya mu don mun ce ba za mu bi wanda ba zai jagorancin mu zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni Allah ya mu. To sai ka ci gaba cewa ai babu wani kwamiti ƙarƙashin gidan sarauta wanda ke zuwa wa'azi yana karantar da addini. To wa malami gidan? Wane na babban malami wanda da an waɗe shi an san shi Amma gidan masarauta yake. Wannan na aka in akwai a wani ana nuhin addini, ana iya biya ma yaran su je America, Ingila, sai Ɗan Fodiyo su yi karatu, sai ABU Zaria su yi karatu, amma ba a iya kashe musu kuɗi su je jami'an musulunci ta Madina, ko su te Sudan, ko su te Qatar, ko su te Bahrain, ko su ta yi Egypt. Kai su ma tsaya gida Najeriya, ba a iya tattara su iya karatu addini, su karantar da addini ba, kuma sai a ce addini aka nuna. Ba ka da malami kwara guda wanda wanga haihin gidan nan na koyo yana iya zama sarkin musulmi. Ba ka da kwara guda a ce wanga musulmi abin nan malamin addini ne. Ko kana da shi? Wala ba ka da shi. In ka ji malami sai gidan waziri, ka ji gidan ilimi, sai dai gidan waziri. To kuma ka ce addini aka nuni? Ba addini ake nuni ba, ba addini ake nuni. Izala suna da masallatan yanda suke ƙarƙashin Izala, su sun Izala ta gina shi. Ɗariƙa tana da na ta ɗariƙa ba su da masallaci, sai dai a gina musu. Ba ka da masallacin ɗariƙa wallahi, ko akwai shi? Ina kura ina aiki can, na taɓa wa'azi, ni ce kai wallahi wala babu ba masallaci guda wanda zaka ce wanga na 'yan ɗariƙa na su gina shi. Da su da 'yan Shi'a wala ba su gina masallaci, illa dai iyaka su 'yan Shi'a kwata-kwata su ba masallaci suka gina ba, sai dai su gina ni, sai dai su gina markas litta alim. Su kuma 'yan ɗariƙa sai dai su gina zawiya, amma dai ba a gina masallaci. To ai duk inda ka ga masallacin ainihin kan wuri nasu na, nace wallahi ba nasu na ba, na kowa da kowa na. Ai ta waru a Sabon Birnin local government din. Wai yan ɗariƙa sun ka ga wani ahlus sunna, wani ɗan Izala yana ɗan tuwa ya firi huɗu ba, sai sun ka tadda rikici, kuma su haka jagorancin masallaci. Wai wallahi bai yiwa ɗan Izala ya zo yana yin nasiha a cikin masallacin kan wuri. An kai su ja a ja. To akwai wani, ina jin kanan sarkin Gobir ne in ban manta ba, dan uwa dan sarautar Dena, sai ce kai na ji kuna cewa masallacin ku ya an kai zama masallacin ku? Ce wala masallaci ba naku na ba, na kowa da kowa na. Kuma wala haka take, baka da masallaci guda da sun ka gina, sai dai in wani mai kuɗi ya gina su to su sha toka la buza ba. So riƙo ƙatayen ta zuwa su sa ƙatayen riga haka, wai tsoro za a bashi ya ba su. Ba shi na Dangote da gina ƙaton masallacin nan Kano ba, yabba Dr. Sani, Professor Sani Umar Rijiyar Lemo. Wallahi ai ba ku san da wannan ba, ai ba daɗe ba. Sun ka taho, wallahi ranka ya tsaye, ba mu yadda ba, don me za ka ba ƴan Izala, ƴan Wahabiya? Na ce kai ku wani nawa an naku ciki, ni yadda abina ni na kashe kuɗi na shi zan ba. Sai sun gaji kunya, sai kunya ta kama su, sai sun gaji ko malam ya yi to eh aha. To ina ganin nan zan tsayawa. An ce malam zai hito. Abinda ni faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abinda ni kuskure Allah ya shafe shi daga zukatanmu. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.